Yau ɗan ɗariƙa ba ya da hujja a kanmu sai dai ce ba ku san annabi. Ɗan shi'a bai da hujja a kanmu sai dai ce ba ku san annabi. Me yasa? Ba dukan mu ba, wasu mu sun yi rashin ladabi ga annabin. Muna ganewa? Yawwa, da mun tashi mun ga iyayenmu fa, idan mutum zai magana da mahaifinsa sai ya ce, "Baba, kun ce kaza." Shi kadai ne fa. Wannan shi ake ce ma plural of respect. Sai sa gwamna bai cewa na gina kaza, sai ce mun yi kaza. Shine plural of respect. Wani abin nan ne, lamiri da ake kawowa na fiye da mutum ɗaya. Allah da kansa yana girmama kansa da wannan. Wa ma kunna, ba mu kasance muna yin azaba ba. Allah shi da waye? Shi kadai ne. Ya ce wa ma kuntu, bai ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa. Da shi da wasu ke aiko manzan? Shi kadai ne. Wai me yasa mutane ba sa fahimtar abin da ya kamata su gane? Na saurari wani bidiyo wanda wallahi da Ahlus sunna za mu yi kanmu ƙiyamun laili, mu gayyato wannan mutum mu zauna da shi, mu san yaya za mu yi mu ja masa kunne. Maganar ba daɗi, amma kada a ce ana wa al'umma sharri. Abin da yake faɗa shine cewa shi kansa annabin kaskantacce ne a gaban Allah. Ka duba wannan kalma, wai annabi shi kansa maimaitawa yake, maimaitawa yake, baya jin komi, yana faɗa kan shi tsaye cikin murna. Wannan mai magana yana kiran annabi kaskantacce, ɗan iskan gari ne, ba malamin addini ba ne, ba haka addini yake ba. Wallahi ko sarkin garinku aka ce ma kaskantacce, ka dai san sarkin garinku kan annabi ba kowa ba ne. To ko sarkin garinku aka ce kaskantacce, wallahi baka jin daɗi. An lura? Baka jin daɗi. Amma haka yake faɗi. Kuma wannan bidiyo ga nan yana yawo. Ɗazu ina ganin wani ɗan ɗariƙa ya saka wannan bidiyon yana mai kaca-kaca. Yanzu ta ina za ka biyo ka kare wannan? Ka ga abin hanyar da za ka bi. Idan za mu kawo wannan suna da yawa. Wannan ba shi ne abin da ba shi ne karantarwa mu ba. So nawa ka ji Shek Abubakar Gumi yana karanta irin wannan hadisan? Bai san su ba ne? Karantar da mutane yake addini, su gane wa? Su gane Allah. Sannan kuma wancan karatun da kake faɗa, da mai zai amfane mu? Wallahi jama'a, babi na tarbiyya, ni da yake karatun tarbiyya nake, sai ko haƙuri da ni. Ni karatu na karatun da ya shafi mai tarbiyya. Shi ko tarbiyya a dunkule, ɗauke mutum daga wani abin da yake yi, yana so a kai shi kan abin da ya dace. Ba shi ne ba? A cire mai wani abu, a sa mai wani abu. Yawwa, don haka mutum yana so baya so, mun san me muke yi, kuma a kiyayi wannan tsakani ga Allah. Ahlus sunna sai mun koma muna girmama manzan Allah irin girmama wanda ta dace da manzan Allah. Wannan daga cikin abubuwan da suka dame mu, babu ko shakka. Kullum mukan so irin wannan mu kora kura. Yawwa, ko kaga wasu sun tura man cikin ku, wai ana mun radi, ka daina tura mun, ina da abun yi. An lura? Hatta masu comment nakan samu lokaci in bi wani comment ɗin shi, yana taimako na in samu ilimi. Wani comment ɗin shi yana taimako na in gyara kuskure. Amma dai yaran mu matasa na Ahlus sunna sun fi buƙatar wani malamin addini yayi
70 marratan falan yaghfir Allahu lahum zalika bi annahum kafaru billahi. Saboda sun kafirce wa Allah. Taba mutunci manzo Allah shine fa kafircin fa, shine munafurcin fa. To saboda haka kaga yanzu wannan in mu muka faɗa, kaga suna jin haushi. Muka ce musu makiya manzan Allah, wasu suna jin haushi. Kaga yanzu daga bakin su sun tabbatar cewa me yasa ake zargin su. Lalle ashe laifin da ake zargin su, su makiya manzan Allah ne, a jikin su yake. Kaga ba sharri muka yi musu ba, ba sharri muka yi musu ba. To wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji da kansa fa shi ya koya mana irin ladabin da za mu yi zama tare da shi, saboda mu san shi ba mutum ne kamar mu ba. Don duk mutum a duniyan nan, kowaye shi yau za mu iya mu yi sayin sa da shi, ya ɗaga murya in daga masa murya. Sallah na tana nan garau, azumi na tana nan garau, zakka na tana nan garau, hajji na tana nan lami lafiya. Amma banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya fa allazina amanu La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Wannan aya kadai ta isa ka gane girman manzon Allah. Wannan ita kadai ta ishe mutum ya gane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku wanda kai imani da Allah da manzansa, ba da kai ake ba faɗan kwatono ɗan yau mara duty, ba da kai ake maganan nan ba fa, ba da babanka ake magana ba fa, ba da kakanka ake magana fa, da sahabban manzon Allah. A sahabban ma fa ba ƙananan ba ne, manyan ne, irin su Sayyidina Abubakar da Umaru fa ake gaya wa wannan magana. Suka yi jayayya, muryansu ya dagu a gaban manzon Allah. Allah ya ce musu, ya ku wanda kai imani da Allah da manzansa, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku Kar ku ɗaga muryanku sama da muryar manzon Allah. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di. Kada ku dinga ɗaukaka zance, kuna zance kamar mutum da mutum kamar ku. Kaji ku ka jahari ba'dikum li ba'di, kamar yadda kuke yin sashin ku da sashin ku, mutum da mutum. Shi dan ba mutum ne kamar ku ba. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum, kamar yadda kuke jayayya a tsakaninku. Kar ku yi irin wannan. Ba a yi wa annabi na haka, in ji waye? In ji Allah. An tabata a'malukum wa antum la tash'urun. Yin hakan zai sa duk ibadunku Allah zai yi dilitin nashi. Allah ya goge sallanka, ya goge azuminka, ya goge zakkanka, ya goge hajjinka. Wai saboda me? Saboda ɗaga murya fa. Sallan kuma fa ba naka ba fa. Sallan ba irin na babanka ba fa. Sallan ba irin na sheyinka ba fa. Sallan ba irin na malaminka ba fa. A'a, sallan da aka yi a bayan manzon Allah, azumin da aka yi tare da manzon Allah, hajjin da aka yi tare da manzon Allah, zakan da aka cire a gaban manzon Allah, jihadin da aka yi tare da manzon Allah, hijiran da aka yi tare da manzon Allah. Wannan ne fa Allah ya ce zai yi dilitin nasu gaba ɗaya. Kuma wa ake gaya wa? Sayyidina Abubakar da Umaru. Me suka yi? Ɗaga murya a gaban manzon Allah. Amma yau saboda kai baka da albarka, kai sinanne ne, kan ɗan zani anguwa ne, ana magana ana koya maka ladabi akan manzon Allah, amma kana zagi. Saboda kai Allah ya yi ka sinanne marar albarka, ɗan zani anguwa. Ba za ka saya ka dubi waye, kar ka dubi waye ke magana. A'a, shin me ake magana a kai? Kar ka dube ni, ka dubi akan wa ake magana. Akan fa manzon Allah nake magana. Akan manzon Allah ake magana. To sai ka nusu, sai ka ɗauka ka ji. Idan ka ji, shin malaminka za ka ɗauka ko Annabi Muhammadu za ka ɗauka? Shikenan, ka ɗauki wanda za ka ɗauka ka tafi. Amma kaga daga nan ma kai ka nuna kai sinanne ne, kai la'ananne ne, kai ɗan zani anguwa ne. Lokacin da ake akan magana akan manzon Allah, kake wasu kuma zagi da cin mutunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani girma Allah ya riga ya bashi. Allah bai ya sallah, bai ya azumi, bai ya zakka, bai ya hajji, amma Allah ya ce yana yi masa salati. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Yanzu kai sai kai sarkin tauhidi ko wani wanda kana ganin cewa annabi bai kai ba, to ya za Allah ya bauta wa annabi? Kaga wani zai ɗauki haka. To yanzu shi Allah ne ya ce yana yi masa salati, to yana yi masa salati nan me zai samu? A'a, dan ya girmama manzon Allah ne, dan ka gane cewa sannan ya sa mala'ikunsa su yi masa salati. Ya sa. Sannan tukunan Allah bai kira musulmai gama gari ba, saboda duk wani al'amari na manzan Allah ba a kiran musulmai gama gari, ko kuma ba a cewa ya ifan nasu. Sai dai ka ji Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu Kamar yadda yanzu ayan da muka karanta, ya ku wanda kuka imani da Allah da manzansa, dama wannan yanzu magana da muke yi ba ku ba ne lalatattu, ba da ku muke yi ba. Saboda Allah yana magana, yana magana da muminai ne akan manzan Allah. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi. In ka koma farkon ayan, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi war rasuli. Duk inda Allah yana magana, in dai akan manzon Allah ne, to muminai ake kira. To da Allah da annabi, yanzu mutum da ya ce, ni wannan maganar da ya faɗa yanzu ma ni ban ji a kalmar ba, sai shi ya ji. Wai yake cewa manzon Allah kaskantacce ne a gaban Allah. Akwai abin da idan manzon Allah shi ya gaya wa kansa, kai karya kake yi ka kira wannan maganar. Shi manzon Allah in ya furta, to shi a matsayinsa na bawa tsakaninsa da Allahnsa ne. Amma in kai ba dabba ba ne, baka isa ka maimaita wannan maganan ba. Da akwai maganar da mutum zai faɗa saboda mahaliccinsa, tsakaninsa da wannan shi Annabi Muhammadu ne. Duk daga bakar hannasi ka dawo, ba wani mahalukin da ya ce wa manzon Allah kaskantacce ya sha, babu shi. Saboda me? Akwai wanda ya gaya wa manzon Allah kaskantacce din, Allah ya kaskanta shi, ya kaskanta shi. La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Me Allah ya yi da shi? Shine wanda da zo magana muka kawo nan, shine Allah ya ce ya Rasulullahi, ko in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Kuma Allah fa shi ya ce ya yi fa walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahiman. Shine fa Allah ya ba da shi, ya ba da wannan dokan fa. Shine ya ce fa idan zunubai ku yayi muku yawa, walau annakum iz zalamu anfusahum, da mutane lokacin da suka zalunci kawunan su, ja'uka, suka tashi suka zo wajen ka ya Rasulullahi, fastaghfirullah, suna neman Allah ya gafarta musu, suka zo suka yi kamun kafa da kai, fastaghfir lahumur rasulu, wannan kai babban nawan, babban manzon nan nawa, in ka gafarta musu to lawajadullah, shikenan sun samu Allah, tawwaban, mai yawan karɓan tuba, rahiman, mai yawan jin kai. To wannan fa Allah ne ya buɗe wannan ƙofa, ya ce duk wanda zunubi ya yi masa yawa ya je wajen manzon Allah, in manzon Allah ya ce ya gafarta masa, to ni ma na karɓe shi. To amma yau kuma Allah yake cewa, ya ce na canja wancan dokan akan ɗan salula, in tastaghfir lakum 70 marratan, Allah ya ce ba zan gafarta masa ba, saboda ya ce wa manzon Allah kaskantacce. Wancan dokan da aka ce in ka duk zunubanka in ka tara ka tafi, in ka gafarta masa na gafarta masa, Allah ya ce to akan makiyinka, akan wanda ya baya ga daraja, ya ce na canja wannan dokan. In kai manzo na, in za ka yi masa gafara, za ka yi masa gafara so 70, ni ba zan gafarta masa saboda ya ci mutuncinka. Manzo Allah bai hakura ba, manzo Allah bai hakura ba saboda tausayin bil mu'mina ra'ufur rahim. Ɗansa Abdullahi ya zo ce, Rasulullahi, babana yana gara gara, ina so ka yi min alfarma. Ya ce me ke so? Ina so in ka mutu ka bani rigan jikinka, kuma in an shirye shi ka je ka yi masa sallah kuma ka raka gawansa. Ya ce duk zan yi maka. Manzo Allah ya tube, da ya mutu ya tube rigansa, aka je aka yi masa lakafani, ya je ya sallace shi, ya raka shi har gawansa, ya sai ya yi masa addu'a. Allah ya ce duk ban karɓa ba. Amma wani ɗan iska, wani ɗan gaban hansi ya fito ya ce manzan Allah ma kaskantacce ne, wai kuma kai wannan shi ne ya burge ka, kana jin daɗi a rayuwanka na addini. Ya ce iyayen manzan Allah, babansa kafiri ne, iya jatumarsa kafira ce. Wannan daga bakar hannasi, daga duk hadisan duniya ba wannan lafazin. Lafazin Muslim da suka ɗauka ma ya ce inna abi wa abaka finnar. Shi ma wannan lafazin malaman duniya sun yi masa ca, ba su yadda ba, saboda ta yi karau da kurman dutse, ta yi karau da nassin Alkur'ani, ta yi karau da wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan.
Kuma Allah ya sake tabbatar mana ba a turo mai gargaɗi ga iyayen manzon Allah ba. Ba a ma neme su ba su yi imani, saboda ba ma annabin da ya je musu. Kuma manzon Allah ya gaya mana tun daga Annabi Adamu da Hawwa'u har kan babana Abdullahi da Aminatu ba su taba yin abun kunya ba. Ma'ana ko da zina ba su taba yi ba. Tun Allah yake kiyaye wannan soson nashi tun daga Annabi Adamu har kan mahaifinsa Abdullahi da jatumarsa Aminatu, ko abun kunya alfahasha ba su taba yi ba. Haka Allah yake guiding din soson manzon Allah, kuma daga baya su zama kafirai. To me amfanin wannan guiding da aka yi tun daga Annabi Adamu? Ko fasikanci ko zina ba, da zina da shirka wanne ya fi muni? Da zina da shirka wanne ya fi muni? Shirka ya fi muni. To a wanda Allah ya sare nasabarsa ko zina ba su taba yi ba, ba wai ba daga mahaifinsa Abdullahi kaka, a ba nan ba fa, tun daga Annabi Adamu Allah yake guiding din wannan soson nashi. Wannan kuma wa yake faɗa? Shi manzon Allah da bakinsa yake faɗa. Shi yasa in ka je cikin Sahihul Muslim din ya kawo hadisai rututu wanda suka saba wa wannan maganar nashi. Hadisai rututu wanda ya saba wa, in ka zo za ka yi mukarana da wannan hadisi inna abi wa abaka sun saba. Ka je ka dubi yadda Allah, manzon Allah da kansa yake cewa Allah ya zaɓe ni daga Kinana, daga kaza, daga Quraishin, wastafani min bani Hashim. Manzon cewa maftaraka firqataini illa ja'alani Allahu khairan minhuma. Mutane ba za su rabu biyu ba, kabila ba za su rabu biyu ba, gari ba zai rabu biyu ba, gida ba zai rabu biyu ba, illa ja'ala inda nake ɗin nan yafi alkhairi, nan yafi albarka. Ya kuma gidan kafirai zai fi albarka? Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Da Allah ka dawo dan uwa, bari in baka hadisin Jibrilu. Bari in baka hadisin Jibrilu. An Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bil buraq laylata usriya bihi muljaman musrajan fastas'aba alaihi faqala lahu Jibrilu abi Muhammadin taf'alu haza? La ilaha illallah. Da aka ɗauko buraka daren Isra'i don manzan Allah ya hau a tafi da shi wajen Rabbul Izzati, sai buraka saboda jazaba ya dinga girgizawa, ya dinga salle. Amma Jibrilu sai da ya ladabtar da shi, ya ce abi Muhammadin taf'alu haza? Kai shiga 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 taitayinka. Yanzu wa ake magana? Da dabba ba ake magana, ba da mutum ba fa. Abi Muhammadin taf'alu haza? Kai buraka, Annabi Muhammadun kake wargi a gabansa. Abi Muhammadin taf'alu haza? Fama rakiba ahadun akramu ala Allahi minhu. Fama rakibaka wani ahadun ɗaya daga cikin mutane a duniya, wani ba wanda ya taba bawa ya hau bayanka, akramu alallahi, mafi girma a wajen Allah, minhu, kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Afi Muhammadin taf'alu haza? Kai buraka, kai ka san waye yanzu a gabanka, waye zai hau bayanka, ka sani kake wargi? Wani mutum mafi girma gare shi bai taba hawa bayanka ba, kinusu. Wannan fa wa ake gaya wa? Dabba. Dabba ake gaya wa wannan. Allah subhanahu wa ta'ala daga Bakara hannasi ba inda Allah ya kira sunanka mujarrad, sunansa mujarrad Muhammad, tun daga Bakara hannasi babu. Allah da ya halicce shi ya girmama shi. Kai banza sha sha sha, ka zo ka ce Annabi Muhammadu mutum ne kamar ka, ka ce yana fitsari a tsaye, ka ce iyayensa ma 'yan wuta ne.
Ka ce ba ka neman taimakonsa. Wai su tauhidi. Tauhidi ba la ilaha illallah Muhammadu sallallahu shine tauhidi ba. Wanda tauhidin ba za ta cika ba sai ka hada da sunansa ba. In ka cire sunansa ba, tauhidin ya faɗi wargas ba. Ah, tunda in dai tauhidi ake so a gyara, to ai yanzu ya kamata a zo a kuskure mana, a ce a raba tsakanin Allah da manzansa a tauhidi. A ce kawai la ilaha illallah shikenan ka shiga musulunci. Dala wani irin ƙwaƙwalwa gare ku? Da manzan Allah ya ce buniyar islam ala hamsin. Ala hamsin manzan Allah ya ce. Amma in za ka yi filla filla shida ne, to ya aka yi ya zama hams, ya zama biyar? Buniyar islam ala hamsin, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Zaka ce ɗaya ko kana so ko baka so don ubanka. Wa ikami sala wa itayi zaka wa saumu Ramadan wa hajju Baitullahi, su biyar ne. Amma in za ka yi one by one, shida ne. Buniyar islam ala hamsin, shahadatu Allah ilaha illallah, Allah shi ɗaya ne, shi kaɗai yake. Wa anna muhammadun rasulullah zaka ce biyu. Wa ikami sala uku. Wa itayi zakka huɗu. Wa saumu Ramadan biyar. Wa hajju Baitullahi guda shida. Ya aka yi ya zama biyar? Sai ka hada Allah da manzansa a gu ɗaya, shine zai zama biyar. Ko manzan Allah kuskure ya ce biyar, shida yake so ya ce, ya ce biyar. Tunda ku sarkin gyare-gyare ne, kaga ya kamata ku kuskure shi a mai da shi shida. Allah daban, manzan Allah daban. Ku kuskure shi, ku cire, ku raba shahadan nan. Bai kamata ba, an yi shirka a wajen. An hada Allah da manzansa a gu ɗaya, an yi shirka. To shi yasa, me yasa ba za mu ce muku makiya annabi ba? Me dalili? Eh, me dalilin da yasa ba za a ce muku makiya manzan Allah ba? Eh, mu dawo har yanzu. Eh, Allah ya ce ya fa nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi izni wa sirajan muniran litu'minu billahi, dan ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu, ku girmama shi, ku nauyaya shi. In ji waye? In ji Allah. Wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. So saboda haka Allah ne fa yana cewa mu girmama shi, mu nauyaya shi, mu ga girmansa, mu ga girmansa. Amma wanda yake koya maka ka ga girman manzon Allah shine abin rainawa wajenka, shine abin zagi a gabanka. Kaga ko a gaban manzon Allah kake zaka zage shi. Amma wanda yake cewa Annabi Muhammadu bai kai ba, wanda yana cewa Annabi Muhammadu mutum ne kamar sa, wanda yake cewa baya neman taimakon manzon Allah, wanda yake cewa iyayen manzon Allah ƴaƴan wuta ne, wannan shine abin sonka, wannan shine farin cikinka, wannan shine malami a wajenka. Kai kasan daga nan kai sinanne ne, kai la'ananne ne. Ba sai an gaya maka kai dan wuta ba. Shi yasa dama ai so daban, kiyayya daban. Kowa ya san da haka. Hausa suna cewa so hana ganin laifi. Amma lokacin da ake maganar girman manzon Allah ba, shi wai akida ce a gabansa. Shi wai wani banza da yake cewa iyayen manzon Allah suna wuta, wai shi ya fi burge shi, shi ya fi burge shi. To kai daga nan ka san ubanka ya haifi sinanne. Wallahi tallahi daga nan kai ka san ka kare, kai malalaci ne, kai banza ne. Saboda in ana maganar manzon Allah kowa bola ne, kowa shara ne. Kuma da zamu gane yadda yana daga cikin girmama wanda Allah yake wa manzon Allah, bai taba kama sunansa gaya ba, ya ce masa ya Muhammad, bai taba yi ba. Amma daga Annabi Adamu kama har zuwa kan Annabi Isa duk ya ambaci sunansu gaya. Ya Adamu muskunanta wa zawjikal jannata, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa ibn Maryam, ya Shu'aibu, ba wanda bai kira sunansa gaya ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yana kiran manzon Allah ce masa ya aifar rasulu balligh ma unzila ilayka, ya aifal muzammil, ya aifal mudassir, yasin.
Ji irin sunayen da Allah yake kiran manzon Allah da su. Bai taba kiransa sunansa gaya ba. Dala ɗan uwa, in dai kana da ƙwaƙwalwa da tunani, idan ka zo ka saurara mana ka ji, ka ɗauki abin da za ka ɗauka, ka bar abin da za ka bari. Amma lokacin da ake maganan girman manzon Allah, kai ka fi ganin girman wanda yake sauke darajarsa. Shine yanzu abin da Malam Musa Kaduna ɗin nan ya faɗa. Bari mu sake maimaitawa su sake ji. Ku ji.
Yau ɗan ɗariƙa ba ya da hujja a kanmu sai dai ya ce ba ku son annabi. Ɗan shi'a bai da hujja a kanmu sai dai ya ce ba ku son annabi. Me yasa? Ba dukan mu ba, wasu mu sun yi rashin ladabi ga annabin. Muna ganewa? Yawwa. Da mun tashi mun ga iyayenmu fa, idan mutum zai magana da mahaifinsa sai ya ce baba kun ce kaza, shi kaɗai ne fa wannan shi ake ce.
To yanzu ku ji ba. Wa shahida shahidun min ahliha. Saboda haka mun ji daɗin wannan maganan da yayi. Me yasa muke ce musu makiya annabi? Saboda wasu daga cikinsu suna cin mutuncin manzon Allah. Har ya kawo misali fa, ya ce da abin da muka tashi a kasan nan muna ji, idan mutum zai magana da babansa sai ya ce baba mun ji kun ce abu kaza, kuma shine ya faɗa don girmamawa. Har ya kawo misali da Allah subhanahu wa ta'ala, in zai yi magana sai ya yi musharaka da kamar da wasu yake yi, amma kuma shi ne mai yin abu. Amma shi ne mai yin abu. Saboda me? A nuna maka akwai fa girmamawa da ladabi. Da ladabi. Eh? Saboda haka wannan mutumin da Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Sani fito ya Rasulullahi, wanda suka yi mubaya'a da kai a yaƙin Hudaybiya, bai'atar Ridwan, ai inna ma yubayi'una Allah bi bai'atihim iyyaka. Mubaya'an da suka yi maka fa ba kai suka yi wa ba, ni ma Allah suka yi wa, inji Allah. Wannan shine fa matsayin annabi mu a wajen. Ka haɗa hannu da shi tamkar ka haɗa hannu da Allah. Nassin Qur'ani da baka isa kuma ka goge ba. Sannan kuma Allah ya ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Jifan da kai fa, wa ma ramaita, ba kai kai ba. Iz ramaita, a yayin da kayi wannan, kaje ko aka kore kuma aka tabbatar. Wa ma ramaita, ba kai kayi wannan jifan ba fa. Iz ramaita, a yayin da ya Rasulullahi kai jifan nan, ba kai kayi ba, walakin Allah rama. Allah ni, Allah ni na yi. Allah ya ce ni na yi. Allah to ina girmamawa ga manzon Allah. To saboda haka abin da muke magana a kai shine mu dai alhamdulillahi wa shahida shahidun min ahliha. Yau a cikinsu ne gashi yana cewa ɗan izalar ɗan uwansu yake cewa yanzu wannan ɗan iska sinanne wai manzon Allah ne kaskantacce. Ya ce babansa kafiri, jatumarsa kafira, amma wai kai da yake Allah ya sine maka albarka, uwarka ta je ta sun toka a wani guri, kai ka fi son wannan wanda yake cin mutuncin manzan Allah, saboda in kai ma ka samu zarafi zaka ce cin mutuncin manzan Allah din, shi yasa kake goyon bayansa. Wanda zai nuna maka fa wannan abin da ake kuskure ne, wanda ake abin da ake kai ɗin nan ba daidai ba ne. Yau daga cikin ku ne gashi an fito ana cewa wannan inda Ahlus sunna sai ce suna da ya kamata a kira wannan yaro a zaunar da shi, a nasar da shi ladabi. Saboda haka tun daga nan Allah yana cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran, fariqan fil jannati wa fariqan fis sa'ir. Shi yasa duk lokacin da kaga mutane ya bauɗe, kawai ka bar shi haka. Allah ya ce man yahdillahu fawal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya batar da shi ba za ka samu mai shiryar da shi ba duk yadda kai.
In ba haka ba, wai kai kwakwalwarka ta fi kama me ce maka iyayen manzan Allah shine malaminka, shi kake jin daɗi, kana kabbar Allahu akbar, an ce iyayen manzan Allah suna wuta. Kai ka san daga nan kai zidanne ne. An ce manzan Allah kaskantacce ne, kana Allahu akbar, kana jin daɗi, wannan shine malami a wajenka, wai shi yake koyar maka da tauhidi. Allahu, kai ka san daga nan kai sinanne ne. A wani ya zo ya ce maka ko da taimakon manzan Allah baya buƙata, kana Allahu akbar, kana wai shine malami ka, kai daga nan kai ka san sinanne ne. Yadda Allah ya sine masa albarka yake kaskantar da Annabi Muhammadu, to kai ma kai ka san sinanne ne daga nan. Shi yasa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma, hanyar dai guda biyu ce tag bana uku. A lahiran gida biyu ne tag bana uku. Shi yasa Allah ya ce man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya shirya to shine shiryar, wanda Allah ya batar to babu wani waliyin da ya isa ya shiryar da shi. Daga yan uwa, wannan daga nan takaitaccen bayani. Alhamdulillah, shaida daga bakin su, su san cewa da muke ce musu yan izala wahabiyawa makiya Annabi Muhammadu, ba wai kage ba ne, ba sharri ba ne. A yanzu gashi nan a cikinsu sun tabbatar ga dalilan da ya sa muke ce musu su makiya manzan Allah ne. Kuma wannan dalili ba zai gogo ba. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimin nara. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.